Albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, ina son na yi magana ce akan batu ko maganganun wasu jahilai daga cikin ɗaliban ainihin Wahabiyawa da Izaliya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu ikon bin maganan Allah da maganan annabin Allah, kuma Allah ya ba mu ikon ji gargaɗi na ainihin malamanmu suka yi mana daga cikin ainihin koyarwan addinin Musulunci, al-Islam. Wato babu fa'ida ko babu alkhairi cikin ka dinga magana akan abun da baka gane meye ci ba. Kai tsaye ko zan tafi kai tsaye game da jahilcin jahili kuma Alkanawi yayi a cikin lakcarsa da yayi yau a Isham TV. Kai tsaye zan yi magana akan Jamil, wani yaro sunanci Jamil, yana Bauchi, wadda gaskiya abun da suke ya ƙetare ainihin shari'a. Ba daidai ba ne ka fito ka dinga zagin mutum shaksiyarsa, wanda kullum muna kira a daina zagin shaksiyar magabata, mu daina zagin shaksiyar juna da malaminmu. Wannan shine na farko kenan. Ba kyau Alkanawi, dan tafi kai sai zuwa ga Alkanawi game da abun da yayi yau. Kaɗan na saurara, sannan bayan na saurare shi sai na tafi ainihin na dinga yin kwata-kwata minti 5 ko 6. Akwai wasu baitoci da ya dinga fassarawa da kuma wasu magana da ya ɗauko cikin takardunmu yake ƙoƙarin fassara abun da bai sani ba. Ba daidai ba ne ka ɗauko don iya larabcinka ko don kana da lisanul arabiyyati wal lugatiya, kawai ka ɗauko littafi ka ce da ka karanta abun da kai baka san ci ba. Baka zauna a gaban malami ya koyar da kai wannan ba, baka zauna a gaban malami ya karanta da kai ba, ya fassara maka shi yadda kai ka fassara shi bisa son zuciyanka ko fahimtanka ba. Wannan ba kai adalci ba. Waye malaminka cikin malaman ɗarika kuma ya fassara maka abun da ka fassara ɗin nan? Waye shi? Abun da nake so yasa na ɗan yi scription na maganan malamin ku Ibn Taymiyya, inda yake magana cewa ku san maganan mu sufaye ɗin nan da isharan mu da mu'amala mu, ku sani ya bambanta ko ya sassaɓa da ainihin tunaninku da kuma ainihin fahimtanku. Dole sai kun zo kun same mu mun muku bayani. Kafin nan menene sai kun samu malaminmu sun muku bayanin abun. Amma don ka je ka sayi littafi ka ɗauko ka zo ka karanta, to da ka yi ta shirme da ɓaɓatu, kuma da ka yi asara, da ka fito baka da ainihin la'ada. Kana ƙoƙarin gera kai a fahimtanka, amma kuma kana jawo wa kanka ainihin mai zunubi. Dalili, abun da muke nufi daban, abun da kai kake nufi daban. Shin ka ya ce a cikin wani littafi ya ɗauko yake karanta wasu baitoci wanda ni na bincika daga tun lokacin da ɗauke su na rubuta su, har yanzu ban gani ba. Abun da ya karanta ɗin nan babu shi, wanda sun sha fitowa su ce abu a cikin kaza, mu je mu duba ba mu gani ba. Wallahi duk abun da ya faɗa ɗin nan guda biyun nan, wallahi ni na je na bincika tun lokacin da ta bincike har zuwa yanzu, ni ban ga abun da faɗa ɗin nan ba. Tafiya guda biyu ce, uku da Jawahirul Ma'ani ya kawo, Addurarul Kamila da kuma mai suna littafin ɗayan din ma Allah na guda uku duka kowanne lafazin da ya ɗauko ya zai fasara, ni na duba ban gani ba. Tafi ɗan ya kwanta mini dukkan su a lokacin. Kawai na shiga cikin waya na saboda in binciko in gani, na kuma duba babu ce. Wadda kullum sun iya zuwa su ce abu kaza a cikin kaza. Sai kun manta fa mu ɗin nan fa muna da ilimin mu, muna da wayon mu, muna da hankalin mu, muna da tunanin mu, kuma muna nan muna ɗai ba mu zama mu bibiye ku mu saurare ku. Wannan kan babu shi. Saboda in zauna in ɓata lokaci na in dube ka, wannan ba ta yin dalili, babu alkhairi. Idan ina jin ka kullum sai ya dawo ka mutum kullum cikin bakin, sai ku dinga tusa mutane bakin ciki, kuma sai mutum su dinga kullum ba wani abu banda raddi. Kullum ni ga mu nan mun kasance a miyar muku da martani. Wannan shi yasa kwata-kwata ma ni ban cika ma son kula ku ba. Dalili, ba ku san me kuke yi ba. Dole ne kawai mu fito mu ce ba ku san me kuke yi ba. Abinda ka kake faɗan nan babu ci, baya ciki.
Ka daina ma mutane karya. Me fa'idan yin karya? Saboda ka samu suna ko menene? Ku dinga kirkiran karya kuna faɗa wa mutane akan menene? Wai mu muka rena Allah, wai malamai mu suka koya mana mu rena Allah, mu rena manzon Allah. Muna ba ma Shehu Ibrahim ya san matsayin da ya fi na annabi. Wai an ce wai Shehu a tashin alkiyama wai da a zo a miki katin kujera, mala'iku su ɗauko ci su ce wannan shine al'imamu, shine shugabanmu. Wa ya faɗa maka haka? A ina ka gani haka? Rubutun waye? Wa rubuta shi? In ka gana to ku shehun ku kenan da wanda muke magana ga Shehu Ibrahim ya kafa kashi guda uku. Akwai mu ainihin mu namu da dandare na ainihin mu Tijjanawa, akwai shehun mu mu daban, ku shehun ku da shehun da anti daban, shehun ku ainihin idana daban. Don mu shehun mu mu bai faɗi wannan ba, kuma babu wani a ainihi wanda ya rubuta wannan abun ko ya bada wannan kisan ko wannan labari. Wannan labari da kawo da karya ne, ko da akwai ta a cikin babin makaryata zuwa ga shehu ne. Babin menene? Makaryata ne zuwa ga shehu. Wani malamin ɗarika ne cikakke wanda ya ɗauko wannan littafin ya zo ya buɗe ta, ya karanta ta, kuma ya fassara gurin yadda kai ka fassara shi, ya ɗaura mutane a kai jahili. Tambaya muke yi don Allah. Ya kamata ku dinga mana adalci. Ka san akwai makiya, akwai masoya wanda suka wuce ainihin suka zarce, wasu masoyan sun zarce. Yadda kuka fahimci Shehul Islam, ku daina mishi karya, ku daina cewa muna girmama shi fiye da haka. Dina faɗa haka.